Mutum wanda ba side effect. Daga yawanci yanzu mazaje suna amfani da magani yana da side effect, kuma wanda a musulunci ma zan iya yin ce haramun ne amfani da shi. Don me haramun? Haramun shine abun da cutan shi ya fi yawa sama da amfaninsa, shine haramun. To wannan magungunan da ake amfani na China China da nan haramun ne ya sha, don yana cutansa ya fi amfaninsa yawa. Ka tambayi kowane likita, ka tambayi kalmar, ka yi makin ɗin kalmar kowane likita. Akwai taron da muka yi kwanan nan a anguwa, yana ga ku za kun halarci wannan taron wanda aka yi a makarantar Budun Primary School. An yi taro wanda an gayyace ni, amma ni kuma na gayyaci malami na madadi na ya je magana, Sheikh Talha hafizahullahu wa ra'ahu. Na gaya mishi ya je ya yi magana kuma akai. To shi da akwai professor, bana tuna suna ce, amma ko za ku san shi, kuma akwai bidiyo din ma na ga kwana a Facebook an tura shi. Professor da Sheikh Talha dukan su yi magana akan wannan magunguna da muke sha na China China ɗin nan, duka side effect nashi ya fi yawa, ya fi rinjaye ƙwarai da gaske. Sannan shi wannan professor na ma ya yi magana kan cewa paracetamol da muke sha ɗin nan ma yana da wani illa da yake tattaruwa, yana tarawa. Yace tun kana shan ƙwaya biyu ya wadace ka, in baka zai can sai ya zama huɗu kafin ya yi abu da zai din can sai ka kara hudun ma. To kuma shi ya ce dimo kana sha kuma da yake akwai wani dan abun da yake tarawa, yake zama kaɗan kaɗan ya taro ya zama illa kuma. To shi wannan maganin da suke amfani, maganin mazakuta China China ɗin nan, shi ma yana taruwa, illansa taruwa yake. Idan ya taru gaskiya ya wuce misali bannan da yake wa mutum. Kuma tun karon farko kafin ya taru ma kana sha sai ka ji kila hajijiya ne, kila ciwon kai ne, fitan wanda zai fitar da kai a hankali. Kaga yan maka sai haɗe na shi kafin ma wani, kafin komai ma yana da problem. Kuma yanzu baka da kira ka je ka samu shaguna ƙwace sai yana sayar da wannan magani. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Wallahi wallahi bana shakan haramun ne, bana shakan haramun ne. Musamman spray ɗin nan, akwai spray na kaman Sholtok ana fetawa dan karin baya, ina ga gongon shi baya wuce wannan sai spray. Illan shi gara ma tab da ake sha din, don shi yana kashe fatan gaba ɗaya. Wallahi yana kashe fata, yana kashe jijiya. Tabbas wannan hakan ne, zan dafa Qur'ani akan haka ne. Wa rabbil Kaaba, yana kashe fata, yana kashe cuta. Idan ya kashe fata, akwai mutane guda uku wanda suna fada spray ɗin nan. To matan suna da infection. Ka san infection yana bushar da gaban mace, yana bushar da gaban. Dole to shi namijin zai samu ciwo a gabansa. To yana amfani da spray mutumin da ya samu ciwo sababin infection ne matansa, da ya samu ciwon nan kafin ya warke, wallahi sai yanda yake bayani ciwon yanda ya masa fa, shi da kashe ba su jikinsa, baya son ganin jikinsa yadda ciwon ya barnata masa gabansa. Fatan kawai ya ƙi ya warke, wallahi ya ƙi ya warke. Abu karma ya taba jini yake. Spray yana kashe fata. Sai da na aza shi kan zuma ya dinga sha ba, don shi zuma kasan yana da hikima biyu: yana kashe virus da yake kan fata, yana kuma kara fata kauri. Zuma ɗin nan ƙwarai da gaske. A lokacin annabi ma abun yana zuwa yana buduwa ne, in ka taba wannan sai ya gangara haka. Kaga kan na gangara wajen zuma wajen annabi kuma zai kai ni lalle. Wallahi zai kai ni wannan lalle zai kai ni gurin problem. Kaga kokoro ne wallahi, ka taba sai ya kara gangara wani gurin har ka mata yana kake mata kunna. Bari dai a rufe nan wajen, kara tafi gaba da zan manta wani wajen. To kaga fatan yana da wannan, yana kashe poison. Musamman ina ba da shawara ga sojoji da kuma jami'an tsaro da suke fita daji da 'yan Civilian JTF da suke fita daji, duk sanda wani abu ya kwaye maka jikinka, ko da bullet ne ya taba ka, sa zuma a gurin. Yana da hikiman kashe poison. A dukkan magunan gargajiya ba wanda ke kashe poison kamar zuma. Tabbas wallahi haka ne. Sannan lalle, lokacin annabi su lalle suke sa, ba sa sa zuma madauri. Duk sanda uka ya yanke su suna sa lalle, tuni zai warke gurin. Ko ukan akwai guba, kasan su kibiyan su yawanci akwai poison a jiki, to suna sa lalle, normal lalle, ganyen lalle za su manna wajen, su manna wajen, yana kashe poison.